بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 29 ga watan huɗu, shekara ta 1440 hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan ɗaya, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 27 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'wat al-Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya Sunna a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan za ku yi tunawa, mun fara tattaunawa ne ko mun tsaya akan gabar magana da take cewa daga cikin abubuwa da Allah ya keɓance ranar Juma'a da shi akwai an so a yawaita yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama a cikin wato ranar Juma'a da daren Juma'a, saboda hadisin da ya zo riwayar Imam al-Baihaqi daga Anas dan Malik, kuma hadisi ne hasan, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akthiru min as-salati alayya yawm al-jum'ati wa laylatil jumu'a, ku yawaita yi mun salati ranar Juma'a da kuma daren Juma'a. Duk musulmi ana bin sa bashi, idan Juma'a ta yi to yayi wa Annabi salati, haka daren Juma'a ma ya yawaita wa Annabi salati. Ka faɗaka. Dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine sayyidul anami, ita kuma Juma'a ita ce sayyidul ayyami. Sayyidul anami, sayyidul ayyami, shi shine shugaban halitta, ita kuma ita ce shugaban kwanaki gaba ɗaya. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ranar Juma'a, wato darajarsa ta kai a faɗa, kuma ta fi sauran kwanaki. Kuma akwai wata hikima ko hikimomi da aka ce a rinƙa yi wa Annabi salati ranar Juma'a. Duka wani alkhairi da wannan al'umma ɗin ta samu ranar ta samu a duniya ko a lahira gabaki ɗaya.